In ka diba ina magana akan 'yan siyasa gidan Abdulaziz Yari, babu abin da kai lalace wasu waɗanda su gaba ɗayan ka diba ba ma mutane bane. Mutumin da ya zo gwamna shekara 8, ya zo yanzu yana sanata, ka ya zo ya rataya ko ya sa ku cikin aljihu ya hana ku ɗaya kyakyat, babu abin da ya kama ku daga miliyan 1 sai 500,000. Wai ku kun kasa fahimta haka tun daga 2018 up to now. Wai wanga shi an mutum, ku ba ku son ku zo ku ci gaba ne? Shin ba ku son ci gaba al'ummar jihar Zamfara? Shin kai ba ka son mukamin da ya yi, mukamin da ya riƙa kai ka riƙa? Amma duka su kasa fahimtar wannan. A su wayannan kuɗin da ya ba sun ishe su, ba ci gaban jihar bane, ba wai mukamin su suka so ba. A kawai dai Abdulaziz Yari ko yaushe in ya shigo ko ya kira su, su je Abuja su same shi, Kaduna su same shi, Abuja su same shi, Mafara, ya ɗauki naira 100,000 ya ba su, ko in lokaci ya yanzu ya ɗauki buhun shinkafa da buhun gero ya ba su. Da za ka zo ka riƙe kasuwancinka, ka zo ka yi adawat, ka zo ka go ma abun da ka bani mamaki, irin Tukur ɗan Hulani da aka magana shugaban jam'iyya, shugaban jam'iyya ba shugaban jam'iyya bane, yaro ne na Matawalle. Ba a ma kiran shi yaron Abdulaziz saboda kuɗai kai shi gidan Abdulaziz Yari. Ba wa yaron Abdulaziz Yari bane, yaron Matawalle ne, dan aike ne, je kana yi ka ne, dan ba aiki ya kai ba, kuma aiki ya kama jam'iyyar ba. Yaushe kaka iya tunanin kana iya haɗa Honorable Aminu Sani Jaji da Matawalle a siyasance? Mutumin da kana gwamna shekara 4, shekara 4 kana gwamna, ka kasa cin local government ɗinka complete, kana ɗan majalisa biyu, ka ci guda ka faɗi guda. Yau a jam'iyyance wai har suna mamaki, suna tunanin kai, suna tunanin yanzu ɗan Zamfara ko ɗan jam'iyyar APC ko mai hankali a dawo da mutum a bashi takara. Ban san asara, wata asara, babba asara ba ga jam'iyyar APC jihar Zamfara wadda ta kai wannan ba. Dalili na anan, ba zai yiwu ba yanzu in ba a ce dan muna son ci gaban al'ummar jihar Zamfara kuma muna son jam'iyyar APC ba, wallahi da sai ba shawarar cewa su dawo da Matawallen. Mu mun san nasarar da PDP ta samu, ba fitukar da PDP ta yi wancan lokacin. To yanzu aka dawo da Matawalle, ko rabin ta ba ta yi, Dauda gida zai kwanta. In dai har shi za a ba takara, babu jam'iyyar da ba za ta kada shi ba jihar Zamfara. Sunana Honorable Tamsilu Nuhu Zannan Ruwan Bore, sakataren ƙungiyar Jaji House House ta jihar Zamfara.
Na kamar Honorable, masu kallon mu da masu mu za su so su ji shin takamaimai menene makasudin zuwanka a haka nemi taron manema labarai a wannan lokaci kuma a daidai wannan mara da ake ciki a hali yanzu?
So alhamdulillahi, na farko muna yi wa Allah godiya mai iko mai kowa mai komi da ya kawo wannan lokaci na ganin mun kammala ibadodinmu lafiya tun daga watan Ramadan, azumin watan Ramadan, har zuwa sallar Idi ta ƙaramar sallah. Ubangiji Allah karɓi wannan ibadodi da muka yi. Na biyu, ina son in yi amfani da wannan dama in sanar da, in isar da saƙo zuwa ga al'ummar jihar Zamfara da al'ummar Najeriya da ma al'ummar musulmi ga baki ɗaya na duniya. Saƙon mai gida na Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, garkuwar matasan Arewa, jagoran APC na jihar Zamfara, yana mika gaisuwar shi zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya na ƙarshen wannan ibadodi da muka yi, tare da fatan Ubangiji Allah karɓi ibadodi. Yadda Allah ya samu kai ƙarshen wannan ibada ta bana lafiya, Ubangiji Allah ya maimaita mana, kuma Allah nuna mana baɗi ma muna daga cikin waɗanda za a kai ƙarshen ta lafiya.
Na kamar Honorable, a kwanakin nan mun ga waɗansu ƙungiyoyi daban-daban na jam'iyyar APC suna rubuce-rubuce, ko kuma in ce suna mayar da a martani da waɗansu kalamai ga shi mai gidan naka. Yana ganin kamar ma iya cewa shi ne jawo hankalinka ka zo domin ka ɗan wasu bayanai.
So alhamdulillahi, wannan ai ka faɗi abin da ya kawo ni dama, da shi na zo, kuma shi ne dalilin abin da ya kawo ni nan. So dalili na farko, na gani a kafafen watsa labarai da kuma rubuce-rubuce na wasu ƙungiyoyi da suke yi na ƙaryayyaki na banza da sunan wani wai shi Kabiru. To amma abin mamaki, na ɗan ta binciken Kabirun, to na ɗauka a ce Kabirun wani hitaccen mutum ne wanda ya suna ga jam'iyyar, ko ya suna ga mazaɓarsu matsayin shi ɗan siyasa, ko ya suna ga local government ɗinsu, ko ya suna ga jiharsu. To da ƙarshe, abun kunya, abun ban haushi, sai na ga ba kowa ba ne. Amma duk da hakan, Akan rubuce-rubucen da ake yi, sai na ga bai kamata a zura ido ba, ya kamata a zo a sanar da mutane su san halin da ake ciki. Duk da yake su al'ummar jihar Zamfara ba jahilai ba ne, ba kuma mahaukata ba ne, haka su al'ummar Najeriya baki ɗaya. Yau abin da suke nunawa na rubuce-rubuce da suke yi ƙararraki ne na banza akan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Dalili na anan, ita uwar jam'iyya ta APC ta san wane ne Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Shi kanshi President Bola Ahmed Tinubu ya san wane ne Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Al'ummar jihar Zamfara, ko ɗan APC ko ba ɗan APC ba, ko yau aka ƙirƙiri jam'iyya, in dai jihar Zamfara kake, ko cikin Kalgo kake, ba wai ƙauye ba, to ka san wane ne Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, ka san abin da yake yi, ka san gudunmawar da ya bada, ballantana ɗan jam'iyyar APC. Da wannan dalilan na ga ya cancanta in shigo, duk da baya na faɗa maka al'ummar jihar Zamfara ba dabbobi bane, sun san abin da suke yi. To duk da hakan kuma ya kamata mu zo mu ƙara sanar da wa'yansu, mu ƙara fahimtar da wasu halin da ake ciki akan wa'annan ƙararrakin da wa'annan mutanen kai na banza, wa'anda in ka duba yawancin su 'yan maula ne, 'yan baranda ne, ba su ma san abin da suke yi ba, saboda ba siyasa bace gabansu, ba al'umma bane gabansu, wasu abubuwa ne da wasu ra'ayi nasu tare da masu gidajensu inda babu hankali, babu natsuwa, babu al'umma gabansu, su zo suna ƙarye-ƙarye, suna faɗin ire-iren wannan abubuwan, suna ɗaukan mutane wa'yansu su ɗauki hankalinsu don wata biyan buƙata tasu, ba don ci gaban jihar ba, ko don ci gaban jam'iyyar, ko don ci gaban ita Najeriya. Yanzu in ba rashin kunya ba da abun ban mamaki, abun takaici, har yaushe kaka iya tunanin kana iya haɗa Honorable Aminu Sani Jaji da Matawalle a siyasance? Mutunan da kana gwamna shekara 4, shekara 4 kana gwamna, ka kasa cin local government ɗinka complete, kana ɗan majalisa biyu, ka ci guda ka faɗi guda. Ballantana shi irin wannan Kabirun da ba a ma san wane ne ba. Mutunan da yau yana rep, ba mai magana aka yi wai ya ci Ƙaura, Birnin Magaji ba, zone ɗinsu complete gaba ɗai lokaci guda, ko da ƙarfe 2 ka yi, Honorable Aminu Sani Jaji ya koma sama. Ni ina da tabbacin, ina da garanti, al'ummar jihar Zamfara da al'ummar yankin shi suna da tabbacin na haka. To amma duk da haka ka hito kana ƙoƙarin yin haka. Abun da ka bani mamaki, irin Tukur Ɗan Fulani da aka magana shugaban jam'iyya, shugaban jam'iyya, ba shugaban jam'iyya bane, yaro ne na Matawalle. Ba a ma kiran shi yaron Abdulaziz saboda kwaɗai kai shi gidan Abdulaziz Yari. Ba wa yaron Abdulaziz Yari bane, yaron Matawalle ne, dan aike ne, je kana yi ka ne, dan ba aiki ya kai ba, kuma aiki ya kama jam'iyyar ba, ba ci gaba jam'iyyar ya kaso ba. Iya da su koyaushe me za su samu, me za a ba su, me Matawalle ce musu. Sun kasa tsaya su ba aza shi ga turba ta gaskiya. Abin da ya aka yi can baya, abin da za a yi yanzu, in ba su haɗa mashi gaskiya ba, zai ba shi kunya akan abin da aka yi baya. Yanzu ina son ka fahimci wani abu. Yau a jam'iyyance wai har suna mamaki, suna tunanin kai, suna tunanin yanzu ɗan Zamfara ko ɗan jam'iyyar APC ko mai hankali a dawo da mutum a bashi takara. Ban san asara, wata asara, babba asara ba ga jam'iyyar APC jihar Zamfara wadda ta kai wannan ba. Dalili na anan, ba zai yiwu ba yanzu in ba a ce dan muna son ci gaban al'ummar jihar Zamfara kuma muna son jam'iyyar APC ba, wallahi da sai ba shawarar cewa su dawo da Matawallen. Mu mun san nasarar da PDP ta samu, ba fitukar da PDP ta yi wancan lokacin. To yanzu aka dawo da Matawalle, ko rabin ta ba ta yi, Dauda gida zai kwanta. In dai har shi za a ba takara, babu jam'iyyar da ba za ta kare shi ba jihar Zamfara. Abin da kare shi wancan lokacin yana nan, karuwa ma yi. Amma sai ka ga wa'in suna ƙoƙarin haɗa Jajiwai da Matawalle, mutumin da babu amana, ba ka rufe ɗaki da shi, ba ka magana da shi a zanna lahiya, ko ya riƙe wannan issue ɗin da kuka yi wanda daga kai shi sai Allah. Ko yoshi abin da a gaban shi, ku zo ku zanna ku yi amana da shi, ya tashi ga wancan ko canza wanka ya canza wanka. Ina ganin ga lokacin da Matawalle shigo jam'iyyar APC jihar Zamfara, babu mutumin da ya taimake shi taimako na tsakani da Allah, na amana, kamar Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Shi Tukur Ɗan Fulani, duk da yake to nan maganganu, kar ku manci, ko in kun mance in tunatar da ku, ranar da aka yi su a matsayin ciyamoma tun daga na jihar hannun gamman, tun kafin kwamiti ya koma wanda federal government ta turo Masari, saman mambarin ga su Yarima, ga kowa, ga Matawallen, ga su Shehi, ga kowa. Shi Jajin shi ne fara ba su kyauta a matsayin su na ciyamomi.
Wannan kowa san haka, sai dai butulu kamar mai gidansu dan ya zama butulu. Haka aka yi ya kaddamar kuma ya ba su. Kuma yanzu in suna tunanin ba gaskiya ba ce, duk wanda a lokacin wannan ciyaman ba a canza shi ba, ya zo ya rantsuwa da Allah, ko shi dan hulanin ya zo ya hito ya karanta ga magana. Akwai abubuwa na sirri wanda tsakanin shi ne da Matawalle. Daga baya da Matawallen ya ci amana, shi ma ya bayyana su ta dan buɗe. Akwai wanda har yanzu bai bayyana ba saboda shi adili ne, ba irin shi ba ne. To ga wannan nika kira ga al'ummar jihar Zamfara ko al'ummar Najeriya cewa su san abin da suke yi, duk da sun sani su ƙara sani. Ire-iren waɗanda mutanen na banza da ake tura suna ƙarreki rubuce-rubuce a Facebook, a WhatsApp, a ina. Kuma abinda yanzu ina kira ga kukan ku 'yan jarida ma, duk ire-iren waɗannan abubuwan da mutane ke zuwa da su, ƙarreki na rubuce-rubuce na banza, don girman Allah ku dinga yin balancing, ku gane wanda zo da ƙarya da wanda zo da gaskiya, don ku tabbatar da yadda abin yake kamun ku aza shi. Saboda ire-iren waɗannan mutanen ba mutane ba ne, ba a ɗaukan maganar su, ba a ɗaukan maganar su, saboda mutanen banza ne, mutane ne masu ƙoƙarin yamutsa mutane. Ba wai al'umma ba ne gaban su, a'a, wani ra'ayi ne nasu a gaban su.
To amma honorable, na ji ka ambaci cewa 'yan jarida su rinka yin balancing. Kamar ba ka ganin wannan ba balancing din ba ne suka yi na kiran ka ka zo kai ma ka mai da martani akan batutuwan da waɗancan sun kai?
Eh, to wannan ai, alhamdulillah, kwanda da kai wannan tambayar, ko da sun neme ni ko ni na kawo kaina, shi wancan an riga an yi. Ai ganin shi da ni da wasu da su gani, ko in ce da al'umma su gani, shi ya kawo yin hakan. To kamun a yi, tunda an tabbatar da mutanen banza ne kuma ƙarya suke yi, ba su turba ta gaskiya, ba su turba ta son al'umma, kamata ya bincika kama a tabbatar da abu.
To amma honorable, rubuce-rubuce ne suka yi, ba fitowa suka yi suka furta ba, ko kuma suka fito suka bayyana fuskokinsu, amma gashi kai ka bayyana fuskarka kuma ka yi bayani.
To wannan shine gaskiya. Ai yanzu abin da yanzu duk wakil da zo ya ji maganar da nake, ko ya kalle ni, ko ya san ni ko bai san ni ba, in ya nemi ya san ni zai san ni, saboda na hito na yi free and fair ne da ku. Kamata a lokacin da suke da wannan ra'ayin nasu su hito kamar yadda na zo na zauna ina yi haka, kun haska ni, duniya za ta gani, kowa zai gani. Ina faɗa ma, ko baka san ni ba yanzu, in ka ɗauki wannan ko ka gani, to za ka iya nema na kuma za ka gane ni, dan za ka san waye kai magana. Ba wai ɗan Zamfara ba, duk Najeriya babu wanda ba zai iya ganin shi, kuma zai iya zuwa ya neme ni kuma zai gani. Amma su magana ce kawai ta ƙarya, sun zo sun yi rubuce-rubuce. Ina faɗa ɗazu, in baka manta ba, na yi maka bayani, na ce abun ban haushi, abun kunya, abun mamaki, na ɗauka Kabirun wani ne, na ɗauka cikin jami'ar APC an san shi, na ɗauka daga mazaɓar shi, matsayin shi ɗan siyasa an san shi, ko daga runhushi ko daga loha gama ɗan shi, ashe ba kowa ba ne. Duk binciken da nake, duk mutanen da nake tambaya, babu wanda ya ce man ga Kabiru.
Ai bayanin ba ha na Kabiru ɗaya ba ne, akwai kungiyoyi daban-daban na jam'iyyar APC na matasa da aka cewa sai rubuce-rubucen na shi da cewa Honorable Aminu Sanin Jaji ya yaudari APC, ga sunan dai daban-daban.
Alhaji, ina zuwa, ina zuwa. Ai duka wannan magana guda ce, duka magana ɗaya ce. Wa'annan ƙungiyoyin da ka sani, kamar yadda ka ji na ambata ma kuma na ƙara faɗa maka cewa mutane ne mutanen banza, mutane ne 'yan maula, mutane ne 'yan baranda wanda ba san abin da suke yi ba. Suna so ba wai al'ummar jihar Zamfara ba ne ci gaban suke so, a'a, kawai su wani ra'ayi ne nasu tare da wasu mutane nasu da ke zuwa su turo su, kila akwai wani ɗan ra'ayi nasu ko akwai wata buƙata tasu ta cikin aljihu. Wanda yau ina son in faɗa maka wani abu da ke faruwa al'ummar jihar Zamfara, wanda har koyo shi muna kira gare shi, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba gare ka ni to me ka zo ka yi gwamna shekara 8, ka dawo kana sanata, amma ka hana ni zama lahiya, ka zo ka sa ni cikin aljihu dare da rana koyaushe. In moci na zo ₦50,000, ₦100,000, ita ce kariya ta gare ka, shine mutunci na gare ka. Kuma ni ɗin nan da zan sake ka yanda ka zo kai gwamna, ba abun mamaki ba ne in je in mara ma wani baya wanda ya cancanta. Gobe ka ji ni ne kwamishina, ko ka ji ni ne chairman, ko kuma wata rana ma in hito ni ne mataimakin gwamna, ko kuma in hito in takarar gwamna. Amma saboda lalacewa ta mutanen mu, akwai mutanen da hakan yanzu in ka diba, yana magana akan 'yan siyasa gidan Abdulaziz Yari, babu abin da kai lalacewa su, waɗanda su gaba ɗayan ka diba ba ma mutane ba ne. Mutumin da ya zo gwamna shekara 8, ya zo yanzu yana sanata, ka ya zo ya rataya ko ya sa ku cikin aljihu ya hana ku ɗaya kyakkyat, babu abin da ya kama ku daga miliyan guda sai 500,000. Wai ku kun kasa fahimta haka tun daga 2018 up to now. Wai wanga shi an mutum, ku ba ku son ku zo ku ci gaba ne? Shin ba ku son ci gaba al'ummar jihar Zamfara? Shin kai ba ka son mukamin da ya yayi, mukamin da ya riƙa kai ka riƙa? Amma duka sun kasa fahimtar wannan. A su wayannan kuɗin da ya ba sun ishe su, ba ci gaban jihar ba ne, Ba wai mukamin su suka so ba, a kawai dai Abdulaziz Yari ko yaushe in ya shigo ko ya kira su, su je Abuja su same shi, Kaduna su same shi, Abuja su same shi, Mafara, ya ɗauki ₦100,000 ya ba su, ko in lokaci ya yanzu ya ɗauki buhun shinkafa da buhun gero ya ba su. Da za ka zo ka riƙe kasuwancinka, ka zo ka yi adawat, ka zo ka mara ma wanda ya cancanta, ka goya mashi ba, Allah taimake ku a yi nasarar, za ka ji ka wata rana kai ne can, wata rana wancan shine can, wata rana kila in ya gama shekara 8 kai da kanka kana iya hitowa takarar gwamna. Wannan babu lalacewar da kai wannan.
A matsayinka na jigo a tafiyar ga ta Honorable Aminu Sani Jaji kuma mai faɗa aji, yanzu me matsayin ku ga shi waɗannan batutuwa da su waɗannan ƙungiyoyi da kuma shi wannan da ake kira Kabiru akan batutuwan da suka yi, me matsayin ku?
Matsayinmu na farko, muna yi wa Allah godiya akan duk wasu kulle-kulle da ake yi musamman akan Honorable Aminu Sani Jaji. To babu inda bai nasara ba, saboda bayo aka fara. Masu gidajensu ma sun yi, sun buga, sun yi, sun halba, sun tsallaka, sun yi iya abin da suka yi akan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, wallahi babu nasara. Saboda duk wanda yake tare da Allah to babu yadda za a cin mishi, kuma duk wanda ya fi ka kyawun zuciya wallahi ya fi ƙarfin ka. To haka Honorable Dr. Aminu Sani Jaji yake ga wannan mutanen, ballantana su wa'annan. Kai ta magana Kabiru akan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, ba wai Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ba, ko ni ɗin da nika magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, na haikar wannan Kabiru. Saboda ba za ka hita ba yanzu, da za mu hita da kai yanzu ka bi titin nan, kamun ka tsaya inda za ka yi tahin minti 10 ka tara mutane suka kai mutum 10, ka ce musu wane ne wane, daga ciki sai ka samu mutum bakwai ko mutum shida sun ce sun san wane. To amma na faɗa maka kwana nawa ina binciken wane ne, ba a san shi ba. To amma da ban so in zo ba. To abin da ya sa na zo, ganin ƙararrakin da rubuce-rubucen da ake yi, dan bai iya rubutun ba shi yayi ba. To dan su waɗanda ake sawa su yi rubutun su ji abin da ka faruwa, su san cewa an aza su ga turba wadda ba ta gaskiya ba. Ba mamaki su gida aka sa su kila ba su da wannan ra'ayin, kila wani ra'ayi ne aka zo musu da shi na daban dan su yi rubutun, ko kuma ta biyan buƙata ce. To su tabbatar da kurakurai ne suke tafka. To wannan mahita yana tabbatar maka da Allah ya yi mu Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji mahita ga ire-iren su wayannan mutanen zuwa har ga masu gidajensu. Kuma mahita tana ga mutanen al'ummar jihar Zamfara, kuma ina da tabbacin da garanti cewa al'ummar jihar Zamfara, ina tabbatar maka da mutane ne masu hankali, mutane ne masu da natsuwa, mutane ne masu ilimi, mutane ne waɗanda suka san kansu, sun san wane ne Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji, don sun san gudunmawar da yake ba jihar, sun san gudunmawar da yake ba jam'iyyar APC a jihar Zamfara, a Najeriya baki ɗaya ma.
To Honorable, daga ƙarshe, wace sanwa ce kuka aza yanzu akan tafiyar Honorable Aminu Sanin Jaji?
To a yanzu magana da nake maka, wannan sanwa da aka aza kusan in ce maka ɗan lokaci ɗaya ake jira, kuma ba da daɗewa ba. Yanzu in ka duba, an yi riga an hidda lokaci na yin congress, wanda tun daga gare shi zaka tabbatar da abin da zai faru a jihar Zamfara. Ina yi maka shi wannan alƙawarin matsayinka na ɗan jarida. Zaka ga yadda za a gudanar da shi, za ka ga yadda jam'iyyar za ta yi, za ka ga yadda za a hito da tsari, za ka ga yadda za a hitar da shugabanni, za ka ga yadda jam'iyyar ina ne alƙiblar siyasa take ta jihar Zamfara, wane ne wanda ya cancanta. Za ka ga wanda shugaban ƙasa zai yi da shi, za ka ga wanda federal government za ta yi da shi, za ka ga wanda elders na jihar Zamfara za su yi da shi, dan shi an mutum shi an nasu su, shi suka tabbatar da yana son ci gaban al'ummar jihar Zamfara, shi suka tabbatar da yana ma al'ummar jihar Zamfara fatan alkhairi. Ina tabbatar maka ɗan lokaci ɗaya ake jira, za ka ga abin da zai faru daga baya. Ko in kira ka, ko ka kira ni, ko ka neme ni dan in maimaita maka wannan magana. To ga wannan lokacin ne zan baje maka, in aza maka ga faifai, in kasa maka, in tabbatar maka da abin da nake boyo yanzu. To gashi ya riga ya bayyana.
To madalla, a masu kallon mu da kuma masu sauran mu, tattauna ta musamman kenan kuka ji mu tare da ɗaya daga cikin magoya bayan Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji, a sakataren ƙungiyar Jaji House to House na jihar Zamfara, kuma a tsohon sakataren ADC na mazaɓar Wunaka, ko kuma in ce Ruwan Ɓore, ya gabatar da wannan martani a daidai wannan lokaci. Muna godiya sosai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.